أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa muminai maza da mata masu bibiya na a waɗannan majalis na karatuttuka, yau muna a ranar Litinin, zai zamanto 14 ga watan Disamba na shekarar miladiyar Annabi Isa ala nabiyina wa alihi wa alaihi salam tana 2024 a hijiriyar Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam tana 12 ga watan Jumada al-Thaniya na shekara ta 1446. ‘Yan uwa, na riga na fara zance akan abin da ya shafi tahalili dangane da abin da ya shafi wannan majalisi ko kuma abin da ya shafi halin da ake ciki a harkar Gabas ta Tsakiya da kuma bahasi akan abin da kuma irin abubuwan da suka wajaba kan mabiya Ahlul Bait alaihim afdalus salat wa azkar salam. Na yi alƙawarin da tun shekaran jiya zan yi zama tare da ku, Allah bai kaddara ba, jiya ma Allah bai kaddara ba, saboda kamar yadda na gaya ma 'yan uwan na cikin halin tafiya ne. Don haka ne na fatan a yi mana afuwa. A yanzu zan ɗora zama na biyu a kan wannan tahaliloli da na yi. Kafin nan an nusar da ni akan tuntuɓan harshe da na yi, na son faɗi haihuwar Imam al-Mahdi da shekara ta 255, sai na faɗi 55 ɗin kai kaɗai. To wannan gociyan harshe ne, an haife shi ne a shekara ta 255, kuma a haihuwan nashi shine abun saɓani tsakanin mabiya Ahlul Bait alaihim salam da wasunsu, wanda shine muƙaddaman zaman da na gabatar. Kuma dama na ce akwai ɓangarori guda uku waɗanda a kansu ne zan yi ma'ana a tahalili na. Na ɗaya zai zama kamar fashin baƙi ne da yadda nake kallon da yadda na kalli al'amura. Idan na ce zan ɗan yi ga yauna ko ƴar yaya ne akan wannan janibi a kan abin da na faɗa, saboda in ƙara tunatar da 'yan uwa kan abu na biyu, sai kuma na ƙarshe wanda zai zama zama na gaba insha Allah. To abu na farko, na yi ƙoƙari ne a ba da background na abubuwan da ke faruwa, cewa wani al'amari ne tsararre. 'Yan uwa sun yi magana ne akan wato faɗuwar gwamnatin a Syria ta wato Bashar al-Assad, wanda masu tahaliloli da dama suna ta tahalilolinsu, kuma kamar yadda muka yi tsammani masu addini daga cikinmu sun fara so ta yi da nuna cewa wannan faɗuwa ɗin, ko kuma dama gwamnatin Assad ya Assad ɗan Shi'a ne, ya yi kaza kaza, ya kasance mai danne-danne da sauransu. To shine na ba su abin nan a background akan cewa kuskure ne irin wannan karatu. Wannan karatu ne na waɗanda kawai suke son su yi promoting wani abu, wato wani suna da dama already suna da tunani, suna da makaranta, to suna so su yi promoting makarantarsu, suna so su yi promoting tunaninsu. To shikenan sai su zo sai su fara maganganu da irin wannan siga ɗin. Bai dace haka nan ba. Wato al'amarin da za mu kalli Middle East da kuma harkar da ya shafi Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya, ya kamata mu yi mishi kallo ne na dukkanmu, kuma Mai mishi karatu karatu da nazari nazari wanda yake ya gina akan waƙi'iya da haƙiƙa, bai gina akan mafarkai da tunanin tunanin waɗanda suke kamar wishful thinking ba ne, kamar yadda Bature yake faɗi, wato kamar mafarka mafarka ne kawai na shine fatan abin da mutum yake fata ya faru. Na farko dai muna da abin da ake kira, wato a wannan zamanin wanda ake kiran shi Jabhatul Muqawama. Jabhatul Muqawama ɗin nan dama shi ne aka yi nufin a datse shi, lalata shi, saboda yadda yake samun tasiri da nasara akan haramtacciyar ƙasar Isra'ila tare da amene tare da masu goya mata baya, ƙasashen Turai da Amurka, musamman Amurka wadda ta fito tana nuna mata goyon. To abin da na darussa na wayanda suka gabata da bayanai na suka gabata duka sun yi bayani ne akan wannan janibobin guda biyu: janibin da ya shafi wato ita Siriya a ƙashin kanta da dalilan da suka haifar da faɗuwanta, da kuma janibin da ya shafi, ko kuma in ce janibin da ya shafi ita Siriyan gaba ɗaya da tarihinta da yanda mulkin Bashar al-Assad ya zo tun daga mahaifinsa Hafiz al-Assad, da kuma janibin da ya shafi masu goya ma Isra'ila baya. Tun lokacin da Isra'ila aka kafa ta yau sama da shekara 70 da suka wuce, ƙasashen Larabawa da kamar yadda yake al'amarin ɗabi'antacce ne, da duk wayanda suke region ɗin gaba ɗayansu ba su yadda da wannan mamaya ɗin ba. Kuma shugabannin ƙasashen Larabawa da manufofi daban-daban sun fito sun yaƙi wannan sabuwar sabon sanadari da aka kutso shi cikinsu kuma ƙarƙashin Turawan Ingila. A lokacin nan suka yi ƙoƙarin har suka nemi ma su ba ma Isra'ilan da Isra'ilawan bayan sun yi mitin mitin suna warwatsa ƙasashen Turai da Rasha a Soviet Union ta lokacin, haɗaɗɗiyar tarayyar Soviet ta wannan lokacin. To suka nemi ƙasa, suka wasu mutane daga Yahudawan da ke can suka suna da tasirin abin da ya shafi dukiya, suna da mallakar abin da ya shafi kafafen yaɗa labarai da sauransu. Barka da ɗan uwa, barka da zuwa. Da abin da ya shafi kafafen yaɗa labarai gaba ɗaya, to sun riga sun mallake kusan duniya, saboda kusan shine abin da ake. To sun yi kutse-kutse kuma saboda irin yaƙin duniya na ɗaya, yaƙin Hitler da irin tausayinsu da aka ji a wannan lokaci ɗin ya haifar da wani nau'i na yaƙin duniya na ɗaya musu kaman kisan kiyashi a lokacin nan. To sai wayannan sai aka yi tarkizi akan wannan, musamman waɗanda ake kiransu da Zionist, su ne waɗanda suka yi meeting a Europe, suka kuma yi ƙoƙarin cewa su samu ƙasa. Ko mecece manufarsu? A lokacin nan suka bi 'yan mulkin mallaka a ƙasar Ingila, suka yi galaba a kansu har suka nemi su ba su Uganda. A su suka ce ba sa son Uganda, ga inda tarihin su yake, saboda haka nan suka ce wannan ƙasar suke so. To daga lokacin suna ta sai zamanto ashe suna da tsare-tsaren su na su faɗaɗa mamaye su. Sun mamaye wani ɗan wuri ne ɗan kaɗan, daga baya duka dinga yawaitawa. To bayan sun mamaye mafi galaba a Falasɗini ne da wuraren tarihi da Kudus mai albarka, sai zamanto sun tafi sun mamaye wasu cibiyoyi na Masar, kaman abin da ya shafi kaman yankunan Masar, kaman da shafi abin nan Sahara Sinai, sun yanki wani guri, sun yanki wani ɓangare na ƙasar Jordan, sun yanki wani ɓangare na ƙasar Syria wanda yake su ne tuddan Golan, haka ɗaya, to wanda ake kira Golan Heights. To sun kuma a yanki wani ɓangare na ƙasar Lebanon, kamar da bayan sun yaƙi ba su yaɗa mazauninsu a gurin ba, amma kuma sun samar da abin da za ka iya kira da sun mamaye guri, sun bibbinne ƙasar Lebanon ɗin da ake kira Mazari Shibi'a, wato gonakin mutane ne. To sai suka mamaye a gurin, sai suka bibbinne abin da ake kira mines, wato irin su ne ma'adanai, makamai waɗanda ake bibbinne su wanda suke da map. In ba da map ba bayan da za a iya cire su. To saboda haka suka yi nasara ta wannan ɓangare. Ƴan uwa su yi haƙuri saboda an ɗauke wuta inda nake. To saboda haka ɗan dole sai an kawo wuta sannan zan ci gaba. Na samu abin da zan iya kira da wani nau'i na fitila wanda zan iya ɗora Binciken da nake yi. To abin da nake faɗa shine cewa wata yanayi din ya zamanto wato wani yanayi ne wanda a maya yana da tarihi. Tarihin shine an zo an mamaye su Mazari Shiba a ƙasar Lebanon, su Golan Heights a ƙasar Syria da wasu gurare. To Isra'ila da ta kafu, kasancewan ƙasashen Turawa a lokacin suna yaɗa ciki, su suke goya musu baya don su mai da su 'yan lele. Ina da tunani wanda ban faɗa ba wancan zama ɗin shine cewa don su ƙoƙarin raba su da area don sun ishe su, don ko Hitler ma lokacin da ya kai yaƙin duniya ɗin zaka tarar da cewa in ka kalli kuma bashin na abin da Hitler yake faɗi, abin da ya sa ya musu wannan kisan kiyashi ɗin, zaka tarar da cewa yana nuna takuruwa da samuwarsu. To wannan dai ba wani dalili ba ne wanda zai sa dan ka takura da wasu ya zama to ka ɗauki wannan mataki ɗin wanda duk duniya ta yi Allah wadarai a kan abin da Hitler ya yi, ka ɗauki wani jinsi na duniya wai saboda jinsinsu ko saboda aƙidarsu ko saboda lineage ɗinsu ya zama to ka ce za ka yi da aka gaba su gaba ɗaya, wannan bai dace ba. To saboda haka nan wannan shine daga lokacin kuma Amurka da ta zo tafi ƙarfin duk duniya, yanzu take son ta mai da kanta kamar ita ce 'yar sandan duniya. To sai ya zamanto ita kuma tana goyon bayan Isra'ila ta fuskoki biyu. Na faɗa ɗaya a lokacin nan, abinda na mai da hankali na aka lokacin bukatunta musamman a Gabas ta Tsakiya, kasancewar resources da tattalin arziki gaba ɗaya na Gabas ta Tsakiya ne. To saboda haka ta haɗa hankalinta akan haka. Wato abin da ya zo kwakwalen mu lokacin da muke nazari hatta a gida, kuma lokacin da muka haɗu da Amurkawa, zan tarar da mutane wasu ma farfesoshi ne, wasu daktoci ne waɗanda muke cikin su, za su zamanto suna yawan tambayan Amurkawan, dan menene kuka zamanto kuna kai kanku irin wannan mahalaka haka, kuna ɓata alaƙoƙinku da mutane da kyakkyawan zatonku da mutane ta hanyar irin mummunan goyon baya da ƙasar ku take ba a Isra'ilawa? To amsar da suke badawa galibi kala biyu ne. Akwai waɗanda ba su san harkokin siyasa ba ko suna son su rufe mana magana. To saboda haka suna cewa wannan al'amari ne na wato moral, wato moral na Americans, wato abin da ya shafi akhlaƙinsu da ɗabi'unsu da tausayawa. Saboda haka nan ana yi ma Yahudawa haka ne da wannan moral ɗin. To sannan kuma abu na biyu kuma shine bukatun Amurka wanda ba sa faɗa. Bukatun Amurka, tana so ta mai da kanta 'yar sandan duniya mai sabon mulkin mallaka wanda har ƙasashen Turan ma ta mallake su. To saboda haka nan duk bukatun ku a duniya to zai zamanto tana son ta isa zuwa gare shi ta hanya mafi sauƙi, ko da wannan hanyoyin sun fi ko za ku cutu. Don haka nan duk ƙasar da Amurka ta samu ta kutsa kanta a ciki kuma ta samu shugabannin ta gwaɓi-gwaɓi, to in Allah da ko an samu masu kishin ƙasa sai kaga ta tsaya ba a bayansu. Amma a ƙasashen Afirka lokacin da aka yi ta juye-juyen mulkuna za ka tarar da cewa akwai Amurka. Kuma yau ɗin nan za ka tarar da cewa lamura da dama da suke faruwa a ƙasashen Afirka to hannunta na nan a ciki, kuma hannun nata za ka tarar da cewa suna haifar da bayar da makamai ga wasu ko 'yan tawaye ko wasu wane ne wanda za a kira su da 'yan tawaye ko wasu 'yan hamayya wanda za a ba su makamai su taso su hana ƙasa saka. Kuma duk ƙoƙarinta shine ya zamanto ta sama ma irin wayannan mutanen ta hanyoyin siyasa da sauransu. Akan kwaman alkama haka, wato cinikin alkama ko sai alkama a wurinta ko kan man fetur ko kan zinare da sauran ma'adanai, ana iya haifar da juyin mulki. Haka da ya ƙasa Afirka tun daga 1960s zuwa daga baya bayan nan ya sun shaida irin wannan. Akwai zarge-zarge da dama, za ka ga wasu manyan 'yan siyasa ma suna zuwa suna faɗin hatta kafafen yaɗa labarai. Na ji wani yana faɗi a gidan rediyon Freedom a wasu shekaru da suka wuce cewa hatta juyin mulkin Murtala suna zargin cewa akwai sa hannu CIA a cikin wannan ɗabi'antaccen abu ne. So ya kasance yanzu sun yi attach, sun zama attached to wannan haramtacciyar ƙasa ta Bani Isra'ila. To sai ya zamanto a suna goya musu baya ko ta halin gaka. To yanzu suna da interest ɗin kare tsaron su a matsayin su na 'yan lele kamar yadda na kira. To bukatun Amurka da kuma janibin da wancan suka kira da a Wato halayya. Wannan halayya din a gaskiya fi sabilillah, idan aka bincika za ga janibin addini ne. Akwai wani abu da ake kira Christian Zionism. Wannan Christian Zionism da yana ɗaya daga cikin abin da ya haifar da irin wannan. To saboda haka nan Syria a lokacin da aka samu muqawama, Syria ta ita ta kaɗai ce ƙasar da ta saura a wannan matsayin na Larabawa na tun lokacin mamaya. Duk sauran ƙasashe sun janye, wasu ma sun koma a gefe suna ƙulla alaƙa ko na ɓoye ko na bayyane da ƙasar Isra'ila. Ƙasashen Larabawa duk sun janye. Kuma ƙasashen da ba su janye ba ko ake jin al'ummansu sun saura da irin ra'ayoyin mazan jiya da ra'ayoyin wanda ƙasashen Larabawa galibin 'ya'yan cikinsu suna da irin wannan. To idan ya zamanto ba za a iya tasiri ba ko kuma mutanen suna tasiri ga gwamnatocinsu, to za a yi ƙoƙari a sukurkuta ƙasa. Haka ne kamar Iraki misali, kamar wasu ƙasashen kamar su misali Tunisia, irin su Jazair, wato ƙasar Algeria, da wasu ƙasashe waɗanda al'umman suna iya tasiri ko alal aƙalla shugabannin na iya kallon al'umman ba su dannu ba. Amma ƙasashen Larabawa na ainihin Gulf region, wayannan an riga an daddasa nau'o'in shugabannin da nizamin su nizamin tsigewa ne. Wato saboda haka da fin ƙarfi suke, kuma Amurka ba ta cewa komai. Duk zancen dimokuraɗiyya da za a tallata a duniya nan za a tallata su, amma a ƙasashen da suke na Gulf region, na wannan Gabas ta Tsakiya ne, wannan duk mulkin da za su yi, kuma duk ta'asan da za su yi suka yi, duk ta'asan da za su yi, Amurka ba za ta ɗaga kara ba. Kuma Amurka ba za ka ji tana tallata dimokuraɗiyya ba, ba za ka ji tana kiran mutane da cewa ita tana dimokuraɗiyya da sauransu ba. To wannan shine abin da aka daɗe ana yi wato a ƙasashen duniya, abin da duk muke shaidawa. Saboda haka nan Siriya kaɗai ta saura. Sannan kuma da aka yi juyin juya halin ƙasar Iran, ta kuma ƙasar Iran sai zamanto tana tare da ta ɗauki tsarin musulunci a matsayin tsarinta. To sai kuma ya zamanto kuma harkar Falastinu bata mai da shi da wasa ba, ta ɗauke shi ta ba shi muhimmanci sosai. Saboda haka sai aka haɗe da Syria. A Lebanon kuma sai aka samu ƙungiyoyi irin su ƙungiyoyin Hezbollah, wanda su kuma suka fito suna ƙalubalantar wannan. Tun kafin Hezbollah an yi a ƙasar Lebanon, an yi tun lokacin Said Musa Sadar, an yi irin su Al'amal, Hezbollah Amal, da su ma aka fara. Duk shugabannin Hezbollah yan Amal ne galibinsu, har su Nasarullah, Shahid Nasarullah da suka shahada, har su shugaban Hezbollah na yanzu na yan Qasim, dukkan su mutane ne wanda suka kasance a Amal da suka fara aiki. To Hezbollah Amal da su ne suka fara ƙalubalantar Isra'ila. To har aka kama shugaban nasu a ya je taro Libya, har yau ɗin nan ba a san da yake ba. A 1970s, tun daga 1970s har yau ba a san da yake ba, ba a ga gawan shi ba, ba a komai ba. Kuma ya riga ya fita ya bar Lebanon da shi da mutane guda biyu. Saboda haka nan kuma Gaddafi ne ya gayyace su. To suka je Libya, har yau ɗin nan shi dai Gaddafi ya nuna fasfo ɗin su an buga sun tafi Italiya, ya fito da fasfo ɗin su. Wannan gwamnatoci suna iya nuna stamping da sauransu. Saboda haka ya nuna stamp ɗin da aka yi musu da hoton menene, ya nuna sun riga sun fita sun bar Libya. Amma dai ba wanda ya san inda suke har zuwa yau ɗin nan. Sai dai ko a ina yake daga 1970 zuwa yau. Said Musa Sadar ya taɓa zuwa Kano. Said Musa Sadar ina ganin ya yi yawace yawace kuma ƙoƙarin haɗa kan musulmi duka, kuma an san shi da ƙoƙarin shi ya kafa gwagwarmaya da ƙalubalantar Isra'ila, har ma ya sanar da cewa yaƙi Lebanon ta zama kawai ƙasar yaƙi, ko an ko an so, kasancewa Isra'ila na gab da ita. Kamar yadda na gaya muku a zaman makin baya, duk ɓangarorin da suka yi yaƙi sun yi yaƙi ne daga kudancin Lebanon. Akwai wani wuri da ake kira Muhayyam har yanzu. Asali yanzu ba zama gari, amma asalinsa irin haimomi ne aka yi. To daga nan ne har su Yasir Arafat da su da da suka fara. To Lebanon tana da hassasiya sosai saboda ga gaɓar ruwa, ga kuma sun haɗa wuri da Isra'ila. Wala Allah Isra'ila ba da ta boda da wata ƙasa kamar yadda ta yi da ƙasar Lebanon. Kuma ƙasar Lebanon ƙaramar ƙasa ce wanda ba ƙasa ce mai wanda wala Allah cikin awa 2 zaka iya kewaye ƙasar gaba ɗaya. Da mota cikin awa 2 zaka iya kewaye ƙasar gaba ɗaya. Sannan ga bakin teku a gefe. So duka Isra'ila na buƙatan abubuwa, to tana buƙatan ta mamaye Lebanon ɗin gaba ɗaya. To sai zamanto an samar da irin wannan tun lokacin su Sai Musa Sadar, Har zuwa lokacin Ragib Harb, shi ma Isra'ila suka kashe shi, har zuwa lokacin Said Abbas Musa wanda Isra'ilawan suka kashe shi, har zuwa kuma lokacin Said Nasrallah wanda almajirin Said Abbas Musa ne, wanda shi ma kuma a 'yan kwanakin nan Isra'ila cikin watannin da suka wuce suka kashe shi. Saboda haka dukkan 'yan Hezbollahi da dukkan muƙawamai kudancin Lebanon, kasancewan ƙasar su ne ake mamayewa a wurin yake zama ƙarƙashin Isra'ila, bodojin Isra'ila ta ƙarƙashin ƙasa ta nan ne galibi. To an iya mallakan gwamnati, an iya su kurkuta zamantakewar jama'a, amma ne ba iya su kurkuta mutanen jihar ƙasar Lebanon ba. Sai zama to da kiristocinsu da musulmansu dukansu muƙawamai ne, dukkan su wayanda suke wannan ne. To sai su ma suka haɗe kuma suna da boda da Syria. To sai zaman to Iran tana taimaka ma Syria ta hanya, tana taimaka ma Lebanon ta hanyar su. Ya zama to ta hanyar su take taimaka ma Syria da dukkan abin da suke buƙata, bar har Palestine ma ta hanyar suke taimakawa. Don haka nan Isra'ila a duk lokacin da ta yaƙi da zafi abin ya fi ƙarfinta, to tana ɗora wa Syria wannan laifin. To wa haka nan wannan yaƙin da aka zo, ta riga ta shirya ta share Hezbollah gaba ɗaya. A sai ta tarar da Hezbollah shirye-shiryen ta ya wuce haka nan, saboda haka nan ta ɗora ma Syria wannan laifin. Wannan shine zai fassara muku ɗaya daga cikin bayan an gama abin da aka yi da an tafi da gwamnatin wane ne yake da suna, gwamnatin Hafiz al-Assad, Bashar al-Assad ya gudu ya ma bar ƙasar. To sai kuma Isra'ila ta ci gaba da zuwa jiya ko shekarar jiya ya zuwa jiya, wato gaba ɗayansu bai wuce kwana 3 ba da gudun Bashar al-Assad, amma ta kai hare-hare a fagogi ta jiragen sama wajen 50 da wani abu, hare-hare a cibiyoyi daban-daban yan uwa, hari har 50 da wani abu. Daga ciki an rushe duk wasu jiragen saman yaƙi, mizal-mizal na yaƙi, wurin sana'anta menene, sana'anta makamai, hatta wani daga cikin wurin zaman sojoji an kai musu hare-hare duk an rushe su. So duk wani abin da zaka kira da infrastructure na soja an ƙoƙarin ganin bayan shi a ina, a Syria. To wannan shi zai fassara maka tare da cewa a yanzu gwamnati ta su ce. Alhamdulillah rabbil alamin. Kaman an ka auta ɗan uwa, idan wuta ya samu zan zo in kawo muku fassara dangane da abin da ya shafi yanzu. Dai har yanzu wuta bata samu ba, ma'ana an ƙara ɗauke wuta kuma ana lokaci mai tsawo. So idan wuta ta samu insha Allahu zan ɗora ko da gobe ne ko jibi ne, amma dai daga ɗan abin da ake iya gani da wanda ake iya ji da wannan hasken da ke ɗan muke ɗan fuskanta, zan ɗan iya ci gaba da cewa wato wayannan ƙasashen guda uku sun haɗe suna so su ci gaba da kawo ko kuma suna sun zama kuwa wato na muƙawama da ƙoƙarin ƙalubalantar Isra'ila. To bayan nan kuma Yaman daga baya ta bayyana, ita ma dai da goyon bayan Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Sai ya zamanto aka yi rashin sa'a ko rashin sa'a ko sa'a, ba sa abin da zan ce ba, sai ya zamanto dukkan waɗannan ɓangarorin ɓangarori ne na Shi'a, mabiya Ahlul Bait ne alaihi salam. Ma'ana Hezbollah ƙungiyar Shi'a ce. A Syria na Bashar al-Assad ɗan Shi'a Alawiyya ne. Shi'a Alawiyya muna ɗaukan su gullatu ya asali tun lokacin mahaifinsa Hafiz al-Assad, amma kuma 'yan ba su fati ne ba da sunan addini da kowane irin addini suka shugabanci ƙasar ba. 'Yan ƙasar ba sa zancen wani addini na Hafiz al-Assad, Bashar al-Assad. Idan ma za su yi magana, za su yi magana akan Ba'as Fati, ko kuma Ba'as Fati ma fi cutar da 'yan Shi'a ma. In ka ɗauki Iraki a lokacin Saddam Hussein, za ka tarar da cewa irin wannan ne. Haka ne? To saboda haka nan zai zama to realistic, bai zama to daidai ba, ya zama to ana ganin cewa kaman alhamdulillah Ana ganin cewa kamar wata ƙungiya ne ko wasu jama'a ne waɗanda suke ƙoƙarin su danƙo wani a addinance. Abin da ya faru a Syria ya faru ne a Syria kan asasin mene, kan asasin na danniya da sauransu, ba kan asasin haka ne yan muƙawama suke ta'awuni tare da Assad ba. Suna ta'awuni tare da Assad ne a bisa wani cewa hanyar su ta zama guda ɗaya. Wato ma'ana ƙalubalantar Isra'ila, don ba wanda zai shakka akan cewa Hafiz al-Assad, tun da lokacin Hafiz al-Assad zuwa Bashar al-Assad, a'a, sun yi bakin ƙoƙarin sun zo nan turjewa wurin turjiya. Saboda haka idan har yanzu bayan faduwan shi an ga wasu ta'asosi ko kuma wasu al'amura ko an fitar da wasu fursunoni, wannan duk ƙasashen Larabawa haka suke. Wato gwamnatin Hafiz al-Assad ta yi sauƙi ma akan wasu, amma duk ƙasashen Larabawa haka suke. Saboda haka nan bai kamata an lissafa al'amura a cikin da sunan addini da sunan aƙida ba, bai da alaƙa da aƙida ba. Wanda yake goyon bayan Ba'ath Party, mu Ba'ath Party, ka duba matan Hafiz al-Assad ma baturiya ce. Bashar al-Assad matarsa baturiya ce, baka taba ganin ta da lullubi ba tun da take. Ba su zo da zancen addini ba. To amma menene ya haifar da faduwan Bashar al-Assad? Wannan baya cikin ga yauna tana gama abin da zan faɗa don jona na yau na. Shin da gaske ne Jamhuriyar Musulunci ta Iran, kamar yadda wasu muhallalai suke kallo, ita ce ta janye da ita da ƙasar Rasha ta janye masa, shi kenan sai yanzu ya zamanto ba da yadda zai yi? A'a, an galabce shi ne, ma'ana ƙasashen Larabawa sun matsa mashi lamba ta yadda wannan matsin lamban ya haifar da yanzu har ya fara takurawa a Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙungiyar Hezbollah. Ya zamanto yana son ma dan mulkin ne, to yanzu ya janye, yana son ya janye daga wannan, ya cire Siriya daga wannan ƙungiyar ta muƙawama. A wani barazana ne, an riga an yi wani shiri mai ƙarfin da ya hango haɗarinsa ya gwammace ya saki mulkin. To duka waɗannan ra'ayoyin mutane sun tafi a kai. Su Isra'ila da Amurka da suna son su nuna cewa an fi ƙarfinsa ne, kuma wannan abin da aka yi za a yi shi a Iraki, za a yi shi a Yaman, za a yi shi a Iran, za a sauya fuskar Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. Akwai masu su Amurka abin da suke son a yadda da su a kai kenan. Da wannan ɗin kun zama kun yi defeating kanku da kanku idan kuka amince da wannan. Da gaske ne na yadda da cewa an yi mitin, kuma tun ba yau ba ne aka daɗe ana tunanin yadda za a canza fuskar Gabas ta Tsakiya ta zamanto Isra'ila cikin aminci, har ma a bata daman da za ta ci gaba da faɗaɗa ƙasa. Amma yanzu an takura ta, kamar yadda na gaya muku a baya, ita kaɗai ce ƙasar duniya da ta saura yanzu tana kullum struggle ɗinta na inda za ta rayu, kullum neman yaddanta na yadda ana son a ji komai ƙarancin al'amari idan ya taso. Ni kaina nan an taɓa mun tambaya a lokacin da muka je JCI a Najeriya, a Kaduna, afuwan lokacin bayan waƙiyar Zaria da aka sa kwamitin jin ra'ayin jama'a. To na je lokacin su yan uwa ba su je ba, kuma ana ta sukan Shi'a sosai, ana ta sukan Shi'a a wurin. Saboda haka ne ma sai na je, Malam Hamza ba Allah ya ji kan shi ma ya zo, kuma gabatar wanda Malam Hamza ya yi ya yi tasiri sosai. Nawa ban sani ba, na ba ni zan faɗi wannan ba, amma da dai bakin ƙoƙari na sani. A tambayoyi da aka yi mun, ɗaya daga cikin wanda ya tambayo, na yadda da Isra'ila a matsayin ƙasa, kuma na yadda da Hezbollahi a matsayin ƙungiyar ta'addanci. Zancen Isra'ila na gaya musu harkar Falasɗinu ne, duk zancen da za mu yi harkar Falasɗinu ne, ba yanda za a yi an yadda da harkar Falasɗinu. Issue na issue Falasɗinu ne, amma mai ƙasar Falasɗinu inda Yahudawa ne suke zauna a Falasɗinu, Musulmi suka zo suka mamaye su Larabawa, zan ɗauki wannan matsayi. Bai da alaƙa da yana da alaƙa da insaniya fiye da komai. Sannan addini na karantar da ni zan mai adalci akan komai. Sannan tashayyu ina ya karantar da ni in zamanto tare da wanda ya zalunci in zama mishi matsala, wanda aka zalunta in zama mishi mai taimako daidai gwargwadon iyawa na. To dan zancen Labanan, wai na yadda da ita a matsayin ƙasa ce cikin ƙasa, wannan na ce idan aka ɗauki sketch ɗin Labanan gaba ɗaya za a tarar cewa an wato tsarin tsaronta triangular ne.
Akwai abin da ya shafi abin da suka kira da sha'ab, akwai abin da suka shafi da muƙawama, sannan sai kuma sojin ƙasa, wato rundunar ƙwato 'yanci. In ba dan akwai a ƙungiyar muƙawama ba, na imani da yanzu Lebanon ta zama wata ƴar ƙanƙanuwar jiha ma da an share ta tuni. To don haka ne ma 'yan gwagwarmayar karɓar 'yanci na Falasɗina suka zamanto ko da yaushe suna nan Lebanon. Na farko kusancin gurin, na farko, na biyu ƙarancin ƙasar ta zama ya ƙaramar ƙasa, na uku strategy na ƙasar. Na'am, da gaske ne ƙasashen Larabawa da yawa lokacin nan sun ƙi yadda ta kubce ta subuce saboda wurin shakatawansu ne. Sukan zo su shakata a bakin ruwa, su ji daɗi, su yi wane ne, su huta. Masu kishin Larabci kuma na gaske suna nan. Yan Shi'a kuma su ne suka fi yawa ma a Lebanon asala. Yan Sunna akwai su, yan Durus akwai su, Kirista akwai su. In ka ɗauki duk waɗannan ɓangarorin guda huɗu za ka tarar yan Shi'a su ne suka fi yawa a ƙasar Lebanon, amma kuma mafi yawan da suke zaune a kudancin Lebanon ne. Saboda haka nan na faɗi irin wannan. To wannan su suka daɗe suna stroke da haka. To na yarda da cewa an daɗe ana ƙoƙarin a ga cewa an yi normalizing ɗinta ta zama ƙasa. Musulmi dukkan mu mun imani da abubuwan da muke karantawa da akwai abin da ake kira na Greater Israel wanda za ta yi aiki a kan shi. Duk lokacin da ta natsa kan shi, ɓangaren Makka da Madina zai shiga, Iraki kusa za su share ta gaba ɗaya, Syria gaba ɗayan ta kusan za su share ta, Lebanon za ta tafi, ina ne za ta tafi, Jordan za ta tafi, wannan Masar da yawanta za a share ta. Wato Greater Isra'ila an ce akwai tsarin shi, har ma an rubuta littattafai da sauransu, an fitar da wasu sirrori da sauransu. Saboda haka na a cikin kwakwalan general musulmai akwai irin wannan tunanin. Da gaske ne ba da gaske ba ne, wannan kuma is immaterial. To saboda haka nan duk wanda kake da irin wannan jin a tare da shi, zaka ji baka da natsuwa da kwanciyar hankali a tare da mai wanda yake son ya mamaye tsakafa ka, wanda yake mai son ya mamaye ƙasashen da kake wato suke na naku ne, na addinin ku ne, ko kuma a'a kana jin cewa haka kawai ba ana zaune lafiya wani imama wani. Don wannan sunna din ta zama to ta tabbata a duniya, to shi zaka ga babu daɗi. To na yadda akwai wannan shirin tuntuni, amma yanzu lokacin da ya zo ya faru salin alin, babu yaƙi, babu resistance, babu komai, daga Bashar al-Assad ya zamanto ya janye ya tafi ya gudu, sun karɓa ƙasan cikin sauƙi, yana cikin dumnin wancan tsarin, ko su ma sun yi tsammanin za su an tsara wannan, su kansu ba su yi tsammanin za su zo babu yaƙi su tafi haka nan ba. To shin wannan tafiyar gwamnatin Assad cikin sauƙi ɗin nan da karɓewarsu ga gwamnatin Syria, shin ya zamanto cikin biyun da na yin ba wancan na farko? Ma'ana ya zamanto saboda Iran ta janye masa bayan da zai yi ne, saboda Rasha ta janye masa bayan da zai yi ne? Ba na tsammanin haka. Dalili kuwa bayan da za a Iran ta janye masa saboda hanyar ta ne na zuwa Syria. Na'am, muhallilai na Iraniyawa sun fito sun faɗi option na gaba. Hatta foreign minister, wato ministan harkokin ƙasashen waje na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ya fito ya faɗi cewa dalilin da ya sa amin sun nemi tun wata 6 da suka wuce suka gane shirin da aka yi ma Syria, suka nema daga Bashar al-Assad kan cewa in yana buƙatar taimako su zo su taimaka masa, ya ce ba buƙata. A lokacin ya fara sanyi-sanyi, suka ce to tun shekara ɗaya da suka wuce wani muhallili yana faɗin cewa Bashar al-Assad, na ji ta fuskoki biyu, Bashar al-Assad ya fara nuna sanyi-sanyi ga wannan tafarki tsakanin shi da Jamhuriyar Musulunci, sai dai neman abin duniya. Wannan haka yake a doron ƙasa ko a'a ƙoƙarin wanke matsayin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta foreign minister ke ƙoƙarin yi, Allah a'lam. Lokacin da jagorar juyin juya halin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ya bayani, bai fitar da wannan bayanin ba, ya dai ce kawai an yi wannan shiri tun tuni, sannan kuma Iran ba za ta ƙyale wannan shirin ba. Iyaka wanda wato ya faɗa kenan wanda ya shafi wanda ni nake magana a kai. Saboda haka janyewan Bashar al-Assad na sassautowa ne daga gare shi ko ganin barazana ne? Hankali na fi karkata, ni personally hankali na fi karkata zuwa ga ya hango barazana a gaba, kuma barazana na a ƙasashen Larabawa sun takura shi, da kuma janyewan sojojinsa. Sojojinsa gaba ɗaya baya da control a kansu. Daga ranar da ka zama baka da control akan sojojinka, to shi kenan kai kuma dama baka da ƙarfi. To ya gane baya da control akan sojojinsa, wannan shi ya tilasta ya ba ma san yayi sulhu salamullahi alai, saboda baya da control akan sojojinsa.
Ana ma jiran a fara yaƙi ne su kama shi su miƙa ma wane, su miƙa ma Muawiya lokacin da aka yaƙi tsakanin, aka shirya yaƙin tsakanin Imam Hassan da Muawiya. Da haka tunda aka ba Muawiya shawara har ya sanar da sulhu, to shi kuma Imam Hassan alaihi salam ya ansa wannan sulhu wanda ba su yi tsammanin zai ansa ba. Ba yi da mataimaka, ba yi da sojoji, ba yi da thika da sojojinsa. An riga an sassayi lamiran mutane. To an ce wannan sojojin Syria an riga an sassiye su, ko kuma sun gaji da yaƙi ne, ko kuma a'a an sassiye su, na fijin an sassiye su ne, a'a an sassiye wasu daga cikinsu, saboda haka an su kurkuta, bai san wane ne ke tare da shi, wane ne bai tare da shi ba. To tunda baka da soja ko baka da ƙarfin da zaka yi fuskanta. To sannan Bashar al-Assad ya yi wata hikima. Hikiman shine maimakon a yi ta kuce-kuce a kan mulki, ya daɗe dama ina bara, maimakon a yi ta kai ruwa rana akan mulki a kakkashe rayuka, kuma dole sai sun karɓi wannan mulki ɗin, salin alin ya ce ya janye. Saboda haka ne ya ce Allah ya kara Syria a bayanin da aka nuna shi ya yi na cewa ya janye mulki ya haƙura. To kaga wannan janyewan ni na fi tafiya zuwa ga wannan talil. Na riga na san abin da fassarorin da ɓangaren jamhuriya wasu suke talili da bangarori daban-daban, amma dai Bashar al-Assad ya ba da nashi gudunmawa a wannan tafarki din. Ba abu ne mai daɗi bai zamanto ya janye yanzu, da abu ne mai daɗi bai zamanto ya tafi yanzu. Fatan mu kuma Bashar al-Assad, ko da ba shi ba, akwai wani ɗan uwan shi, kanin shi Mahir Assad, wanda shine ƙarami kuma shine kaman kwamanda na wata brigade, su zamanto sun kalli maslahar ƙasar su, domin ba kaɗan ba mamaye ta gaba ɗaya Isra'ila za ta. Idan ya zuwa yanzu nan zancen da nake gaba ɗaya an mamaye ɓangarori, kuma ba abun da ya rage sai dai su zo su fara gine-gine idan sun samu tubus-tubus. To sannan kuma idan suka samu tubus-tubus ta nan, to su Masar, sai Iraki wanda suke da bodoji da yawa da Syria, su Iraki, su Egypt, Masar, su Jordan, wallahi ba sa cikin aminci, ba sa cikin aminci, ba sa cikin aminci. Duk yadda za a musu daɗin baki a yanzu ba sa cikin aminci. Ƙasashen Larabawa za su yi mamaki idan ya zamanto sun yi tahallin Syria, sun gyala Syria ta faɗi fata-fata ta koma hannun Isra'ila. Ƙasashen Larabawa sai sun yi nadama, mutanen Syria sai sun yi nadama in suka bari wannan al'amari ya ci gaba da haka. Sannan akwai wani al'amari mai muhimmancin gaske wanda shine nake son yanzu in yi rabin janibin magana na sannan karkare shi a zama na gaba da shawara zuwa ga al'umman musulmi, musamman mabiya Ahlul Bait alaihi salam. Shine cewa manduka Syria dama wata manduka ce wadda take a cikin ruwayoyinmu a ƙarshen zamani idan ya zo, to zai zama to wato wannan manduka din a wato tana wannan yankin da wannan sashin zai zama to ne sashin da ambato ya yawa kai tsakanin suna da shi'a duka an faɗa a ƙarshen duniya. Saboda a farkon al'amari a tarihin musulunci dai mun san irin daurin Siriya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance ana tafiya haccan da shi a can ma koyi kasuwanci, ba ku manta ba, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Sannan kuma a al'amarin da ya shafi Siriya, kun ga ai lokacin da Muawiya ya kafa khalifanci gida biyu, kaga daga nan ne. Kafin nan ma shi can ya koma ya mai da ta mazauninsa. Daga nan ne Banu Umayya da suka samu daula sai suka kafa Siriya ta zama nan ne, wato Sham ya zama nan ne inda za su zauna da kuma inda za su kullo da kuma inda za su mayar da harkokinsu gaba ɗaya. Amirul Mu'minin alayhi salam kamar inda ya ɗauki Kufa, to haka su ma suka ɗauki Sham. To saboda haka nan Ahlul Bait alayhi salam suna Iraki, shi kuma a Banu Umayya suna Sham. To saboda haka aka raba khalifancin. Kafin nan har lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har lokacin khalifancin Abubakar da Umar, wayannan guraren zaka tarar bayan an buɗe su a lokacin Umar bin Khattab, an naɗa shi Muawiya a matsayin gwamna a lokacin sa, zaka tarar da dauri dai suna da shi mai muhimmanci. A thakafar musulunci akwai daurin su mai muhimmanci, waza ko ta wani ɓangare za ka kalle shi, a shi'ance za ka kalle shi, a sunnance za ka kalle shi, a ko ta ina za ka fito a tarihi za ka tarar daurin su yana da muhimmanci. Wato ma'ana ba dauri ne na wasa ba, ba gudunmawa ne na wasa ba, ba kuma rawa ce wadda take za a iya kau da kai daga gare ta a tarihi ba. Hatta a yaƙin lokacin da Imamu Ali alayhi salam ya zama khalifa, a yaƙin da aka yi tsakanin Imamu Ali da Muawiya, Daga Sham ya taso ya taho. Lokacin da aka kashe Imam Hussein a Karbala a Iraki, a yanzu da nake muku magana a ƙasar Karbala nake magana, ma'ana yanzu nan da nake zance a ƙasar Karbala din ne. To za ku tarar da cewa Imam Hussein alayhi salam ka gani da aka kashe shi a wannan ƙasa ta Karbala, to za ka ga a sojojin Yazidu da suka taso, sojojin Sham suna da yawa wanda suka zo suka kuma dama Iraqin ɓangaren ta tana ƙarƙashin a menene, yana ƙarƙashin Yazid bin Muawiya. Aka zo aka yi mene, aka zo aka yi wannan yaƙi din. To kaga aka kashe Imam Hussein alayhi salam. Sanya ma Imam Hassan guba da aka yi daga ina ne? Daga Sham ne. Haka ne? Waɗanda suka balle ma a'imma salamullahi alaihim Sham sun kasance sun fi ƙarfin, wato sun fi mai da ƙarfi wurin hamayya da Ahlul Bait alaihim salam. Saboda haka nan da Banu Umayya da Banu Hashim da aka dinga tashin tashina da abin nan, to zaka tarar da cewa ma cibiyar Banu Umayya ita ce nan. Don haka akwai jami'ar Banu Umayya, akwai masallacin Banu Umayya yanzu haka ina a Sham. Sannan kuma akwai kabarin Sayyida Zainab, kaga wanda yake rab maza muhimmi ne ita Sayyida Zainab, da ita fa aka yi harkar Karbala. Saboda da aka kwashe su Imam Hussein aka daddatsa kawukan su tare da waɗanda aka kashe shahidan Karbala, aka sassoke su, amma shi aka kai Kufa, Kufan bata tsoni ba, sai aka yi Sham da su. Kaga daga Sham ne Imam Zainal Abidin ne fara nashi ayyuka din, daga Sham ne ma har kuma Sayyida Zainab ta huɗuwa mai zafi da ta mai Yazidu, wanda daga baya dole ya sa Yazidu saboda Sham an ya mutsota. Saboda haka nan sai ya sa Yazidu ya sallama su, ya girmama su, ya sa a koma da su gida, har ma aka bi da su ta Karbala, inda Imam Zainal Abidin alayhi salam ya tawallin ya jagoranci musu sutura yadda ya kamata. Da an yi musu irin kabari ne na gaba ɗaya ɗin nan an haɗa su. Saboda Imam Zainal Abidin ya sa tare da kawukan, suka zo da kawukan ko kan kowane mutum suka sa mishi nashi su game da haka nan kuka je Karbala yanzu mihrabin Imam Hussein da kafa muke takawa daga nan. Saboda haka nan in ka je zaka tarar, zaka ziyarci ɗan uwa, a zaka ziyarci sabon Imam Hussein alayhi salam a guri guda. Habib ibn Muzahir yana nan, sannan akwai kuma mene, akwai kuma Abul Fadl al-Abbas, shi kuma a wani ɓangare can. Wato tsakanin shi da Imam Hussein an yi tsarin da zaka taka daga can ka tafi, ga inda hannun shi ya faɗi, ga inda Ali da Akbar ya faɗi, ga talla Zainab da Sayyida Zainab take hawa tana kallo. Duka wayannan guraren da an raya su. A Karbala din ya zama gari, ya zama ta duniya yanzu gaba ɗayan shi, da gidaje da cibiyoyi da hanyoyi da asibitoci da wuraren sai da magunguna da sauransu da komai da komai akwai. Gari ne guda yanzu gaba ɗaya, gari mai faɗin gaske, ya zama lardi, har airport inda jirgin sama zai sauka. Ina ban sani ba an gama ko ba a gama ba, amma dai na ga alama. To saboda haka nan ya zama lardi mai cin gashin kanshi, lardi mai muhimmanci, yana da number shi, yana da komai nashi, irin number a motoci zaka ga Karbala. To saboda haka nan a muƙabilin Sham ne. To Sham an yi wannan aiki din. To saboda haka nan kaga mun yi imani kuma duka da Imam al-Mahdi jalla ta'ala farajahu sharif, karantarwa shi addinin musulunci gaba ɗaya, musulmi gaba ɗaya sun yi imani da Imam al-Mahdi, illa sabanin sa akan juz'o'i ne. An haife shi ba a haife shi, mu shi amince haife shekara ta 255, sannan kuma ya yi batu sugura din shi ta fara daga shekara ta 260, ta kare a shekara ta 369, amin da 29. Sannan kuma ya bayyana bayan amin shekara ta 329, ya sanar ta hanyar na'ibansa guda huɗu waɗanda su ne suka yi shugabanci, duka suna Bagadad, makabartocinsu da suna Bagadad, waɗanda suka yi suka kuma ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. To na ƙarshen su Hussein bin Rahu shine wanda ya zo ya sanar cewa shine na ƙarshe, As-Samurri. Haka ne? To saboda haka shine wanda ya zo ya sanar da cewa an shiga Gaibatul Kubra, ya fito da sahanin Imam al-Hujja, wanda shine sahanin da duk waɗannan naiban huɗu suka saba fitowa da shi. Saboda haka ne ya fito da sa hannun da Imam al-Hujja yake cewa za a shiga gaiba babba, kuma a wannan gaiba babba din sai Allah kaɗai ya san lokacin bayyanan shi. A lokacin da zai bayyana sai shugabancin ya tashi daga shugabancin niyaba khassa, niyaba khassa wadda ta yi shekara 70 kusan haka, niyaba ta musamman. To sai ya zamanto kaman share fagen niyaba babba nan ne, Gaibatul Kubra ne. Ita Gaibatul Kubra wadda ta fara daga shekara ta 329 ita ce muke ciki har yau ɗin nan, wadda sai dai alama da sharuɗa guda biyu ne suke haɗuwa. Akwai alamu da sharuɗa. Da wannan alamun su ne alamun ƙarshen zamani. Idan ka zo shi kuma za ka tarar da cewa kuma wasu daga cikin alamomin mun dace da Ahlus sunna, wasu kuma mun saba. Misali, Ahlus sunna suna da aqidar wanda ake kira dujal da ƙarfi sosai, cewa ƙarshen duniya zai zo mai ido ɗaya goshi, wanda zai zo mallaki duniya ya wane ne, sannan Imam Mahdi ya zo ya fi ƙarfinsa. Yan Shi'a suna da imani da Sufiyani da ƙarfi. Da wannan Sufiyanin da suke da imani da shi ne da cikin alamomin hatimi, saboda alamomin bayyana Imam Mahdi sun kasu kashi biyu. Akwai alama hatimi, akwai alama ghairu hatimi. Alama hatimi ɗin nan shine alama wadda ba shakka akan ta, ta shafi kaman Sufiyani shine babba daga cikin ta, wanda zai a shekara guda zai bayyana tare da Yamani, tare da Khurasani. Haka ne. To sannan nafsu zakiya yana ciki, sannan annida daga sama wanda za a kira cewa ga Mahdi ya bayyana, kowa ya ji duniyan nan. Sai kuma mene? Sai kuma alhasf bil baida, wato wani gari a wajen Madina, lokacin da Sufyan zai tafi da niyan zai yaƙi Imam al-Mahdi daga Syria za a fara, zai kuma zo Iraki zai kashe mutane sosai. To sannan kuma daga nan kuma zai fuska, ba zai nasara ba dai. To daga nan kuma zai fuskanci zuwa Madina, ya ci bari ya je kashe ma Mahadin gaba ɗaya. To daga can kuma kafin ya isa Madina, Imam al-Mahdi zai fito zai yaƙe shi. To sannan kuma a bisa mu'ujiza Allah subhanahu wataala zai sa shi kuma Sufyani a halaka shi a nan Baida da shi da sojojinsa gaba ɗaya. To wannan alamomi, kafin su akwai alamomi kuma, akwai irin su ruwayoyi da suka yi magana kan al'abqa, akwai irin al'ashab, haka dai irin akwai irin su shisabani. Duka irin wayannan ruwayoyi sun faɗi cewa kuma duk zaka ji manɗiƙar Siriya yana ɗaya daga cikin wuraren wanda Imamu Ali yake cewa idan kuka ga ikhtilafin Rumhan a Siriya, to ku san lokacin gaiba ya gabato. To wasu malamai sai suna fassara abin da ya faru a Siriya gaba ɗaya da wannan kwantan, cewa kaman al'amarin bayyanar Imam Mahdi ne yake bayyana. Tsoro na ban san wani dalili ba, amma sai na ji tsoron cewa yanda wasu ke fassarawa tun ma kafin yanzu kan abubuwan da ke faruwa da suka dinga faruwa a daga Siriya, da yawan fassarorin sun kai ma Hafiz Bashar al-Assad wasu suna nuna cewa shine al-Ashab. To idan irin wannan ya zama aƙidar wasu mutane ne, musamman a cibiyoyin ilimi, cibiyar Iran da cibiyar Najaf, to irin wannan yana iya tsorata mutum irin Hafiz al-Assad sai za a ƙyale shi. Kuma wanda suke za su zuga su nemi Hafiz al-Assad ya fita daga, su nemi Bashar al-Assad. Ina yawan faɗa mun Hafiz al-Assad baban Bashar al-Assad kenan. Bashar al-Assad shine wanda ya tafi. Haka ne, su nemi Bashar al-Assad ya rabu da wannan tsari da ya rabu da wannan tafiya din, za su iya tsorata shi da cewa ga 'yan shi a nan irin yadda suke tunani akan haka. Amma malamai gaskiya fi sabilillahi ba sa ta din Bashar al-Assad su ɗabbaka wannan hadisi. Asalin tadbiki al'amura irin waɗannan suna da matsala da yawa. Saboda haka nan bana ganin, ban kuma yarda da ra'ayin da ke nuna da ke fassara dukkan waƙoƙin nan da ya faru da cewa su ne kwabo da kwabo, cewa a zancen Sufiyani ne ake share fage a buƙa al-ashab su ne waɗannan. Yana ɗaya daga cikin tauƙitin da aka haɗa, saboda da ka faɗa haka nan kana sa a shekarar guda, a cikin shekara ɗaya ne ba. Saboda idan Sufiyani ya bayyana fa gaba ɗayan shi wata 9 fa za Imam Mahdi ya bayyana. An kashe nafsu zakiya ba a tsakanin wannan kashe nafsu zakiya da bayyanan Imam Mahdi, ruwa sun ce satuttuka ne, wala Allah sun ce sati 2 ne Imam Mahdi ya bayyana. Na'am, du'a'in mu kullun shine Allahumma ajil farajahu, Allahumma sahhil makhrajahu, Allahumma ja'alna min awanihi wa ansarihi wal mustashhadina bayna yadayhi. Kullun tunanin mu ne wannan, kullun addu'an mu ne, kuma wajibi ne mu ci gaba da irin wa'annan addu'a. Amma an hana mu tadbiqin wa'annan abubuwa, babu wanda ya sani sai dai alamu ɗin. So kuma alamu ɗin nan malamai da interpretations kansu, saboda imamai sun yi magana da ramzi ne, da ramzi sosai. Misali yanzu an ce idan gwamnatin Abbasiyawa ta kare, gwamnatin Abbasiyawa ne kake daɗi? Banul Abbas.
Shin Abbasiyawan da suka kashe Umayyawa ɗin nan suka karɓa mulki suka juye su, ba su ake taɗi ba? Yana cewa a ƙarshen zamani ne wa akwai waɗanda Banul Abbas ɗin da za su zo su yi mulki ne, su ake taɗi. Yawanci ai sun gama tun shekara ta 100 na alamanin haihuwar Imam al-Mahdi ma gaba ɗaya alamanin sai iyayen Imam al-Mahdi an yi a zamanin Abbasiyawa ne, saboda mulkin Banu Umayya gaba ɗaya shekara 80 da wani abu ya shekara 83 ko da huɗu suka yi suna mulki, wata 1000 haka ne daidai, wata 1000 daidai suka yi suna mulki, shekara 83 da motsi suka yi suna mulki. In ka haɗa da shekara 10 bayan hijira daga wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka cire shekara 10 zaka gani, ko kuma in ka ƙara shekara 10, shekara 90 da wani abu kenan daga lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani abu da ya imani da shi shine su al'amuran da ke faruwa a Siriya suna nuna mana idan har da ba mu gane menene zancen jiran Imam al-Mahdi da kuma waɗannan alamun bayyanar Imam al-Mahdi yadda suke ba, to wayannan hadisi, wayannan abubuwan da ke faruwa a Siriya za su nuna mana yadda suke. Amma ɗabbaka su kwabo da kwabo is very difficult, saboda malamai suna da saɓani akan haka. Jiya nake jin wani malami ina faɗa, nake kallon wani malami yana magana, yana cewa ɗaya daga cikin maraji a Najaful Ashraf, shi malamin yake faɗa, yana dangana ma wannan marja'in, ya ce shekaru ɗaruruwa alamun bayanan Imam Mahdi sun gama bayyana, shekaru ɗaruruwa. Ya ce amma sharɗa su ne ba su tabbata ba, don bayan alamu kuma sai sharɗa sun bayyana. Sannan na ji wani malamin kuma daga Jamhuriyar Musulunci ta Sheikh Asad Kasir, shi kuma yana magana, maganan da yake shi kuma ya ce su ma suna ɗaukan ba da, wa'annan alamun suna ɗaukan ba da, Allah na iya sauya su, wani dalili na iya haifar da Allah ya sauya wannan ko dukansu. Ya ce sannan kuma a ilmance malamin Sheikh Asad yake faɗi ra'ayi na shi ne, ni na kantuwa kawai nake. Saboda haka yana faɗin cewa a ilmance waɗannan alamomi da ake faɗan su, a ilmance alamomi ne waɗanda ba siga ɗaya za su suke tafiya a kai ba, ma'ana hasilin magana ba lafazin magana ba da siga ɗaya suke tafiya ba. Ya dangana wannan maganar da yake faɗa da Sheikh Bahjat. Ya ce Sheikh Bahjat yana faɗa yana cewa shi ingancin alamomin wanda suka tafi 100% za su haifar maka da yaƙini a kansu, yake ce guda ɗaya ne daga cikinsu, shine asaiha, shine zai duk sauran suna haifar da zando ne, ko da ko galib azzanul galib ne, wato zato wanda yake mai zurfin gaske. So ala kulli hal ni na imani da dukkan alamomin da aka faɗe su saboda na ɗabbaka su, sannan kuma na ji malamai, na ji abubuwan da malamai suke faɗa sosai, ma'ana na ce na ɗabbaka, na taɗin, na karanta abin da malamai suka faɗa, na karanta littattafai da yawa dangane da abin da ya shafi alamomin bayanan Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Zaka ga galibi ga inda suka tafi, sannan kuma malaman ta haƙiƙi da bin diddigi zaka ga suna fitar maka da wayannan ruwayoyin, suna inganta na ingantawan. Zaka ga kuma masu inganta hadisan da suka ce a hadisai ne sahihai waɗanda suka yi magana akan waɗannan sun fi yawa akan waɗanda ni ban ma taɓa jin wanda ya kawo shakka akan hadisan ba sai daga baya bayan nan. Saboda haka abubuwan da ke faruwa a Shama yanzu, ko baka kai su gaba ɗaya ka ɗabbaka su akan kwabo da kwabo wanda na ce a'a, saboda akwai hadisai da suka hana mu mene, wanda suka hana mu tauƙiti, hani mai tsanani, kuma wannan kuma a hadisai ne waɗanda suke nagartattu ingantattu, ba malami ko ɗaya da inkarin su. Amma abin da ke faruwa sai yana fassara maka su, mafi ƙarancin abin da zaka ce yana fassara maka waɗannan irin waɗannan hadisan. Saboda haka nan mumini bai kamata ya zamanto kenan baya cikin halin rasali ba, ya kamata mumini ya zamanto kuma kamar yadda na faɗa wani zama da muka yi haka ne, al'amarin daga sama ne zuwa ƙasa ake. Wato ma'ana zancen bayyanan Imam al-Mahdi kullum muminin na addu'an Allah ya gaggauta bayyanansa. Sannan al'amari ne wanda yake faruwa daga wani lokaci zai kare da wani lokaci. Ba zai yiwu ana zaune da me muke roƙon Allah akai da muke cewa Allah ya gaggauta bayyanansa. Haka nan muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo ƙarshen zalunci a doron ƙasa. Dama abin da manzo Allah ya faɗa kenan da shi'a da sunna suka dace ba me ne aikin Imam al-Mahdi, liyamla al-arda qistan wa adala ba'da ma muli'at zulman wa jawra, dan ya cika ƙasa da adalci bayan ta cika Da zalunci shine aikin Imam al-Mahdi jalla ta'ala farajahu sharif. Mun yi imani yana nan, mun yi imani yana dare, mun yi imani imamun mu ne. Allah subhanahu wataala ya kaddara ma wannan al'umma din ta raye nau'i gida kala biyu, ta raye tare da ma'asumi mubasharatan kamar daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin Ahlus sunna, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ta rayu ba tare da mubashara ta ma'asumi ba, ta rayu da experience na malamanta, na malanta, ta rayu da experience na shugabanni, ta rayu da experience na waɗanda suke su ne waɗanda za mu kira da marja'ai wa na'iban Imam Mahdi. Mu a gurinmu wannan ya fara daga shekara ta 260, in ka kai shi kuma har wannan wanda na ce shekara 70 na gaibatul sugura muqaddima ne na gaibatul kubra. Gaibatul kubra kuma na zama gaiba mutlaqa, shi yasa ma ke kiranta kubra, wato babbar gaiba, babbar fakuwa, wadda hatta wakilci khassa babu, sai wakilci amma wanda aka ba mu siffofin waɗanda za mu koma zuwa gare su, za mu jingina da su akan abin da ya shafi ma'arif na addinin mu da jagorancin addinin mu. Yanzu a cikin wannan muke. To saboda haka na ga irin su Ayatullahi Kazimi Ha'iri a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, nakan halarci majalis ɗinsa da yawa a lokacin da nake can. Za ka ga in zai fara maka darasi, in ya zo ambatan Imamul Mahdi yakan yi kuka yana zubar da hawa, yana cewa munina bil ghaiba, an jarabce mu da gaiba ta Imamul Mahdi, mun zama marayu, duniya ta kewaye mu gaba ɗaya. Haka a cikin addu'a ma cikin watan Ramadana a cikin iftitah muke cewa Allahumma inna nashku ilayka faqda nabiyina wa ghaibata waliyina wa kathrata aduyina wa qillata adadina wa tazahura zamani alai. Haka ne. To saboda haka ne zaka tarar akwai duka irin waɗannan. To abin da nake son in ce ma ƴan uwa a nan shine cewa kada mu bari a mamaye mu. Wannan yasa na sa wani darasi na musamman shekaru a masallaci na Rasulul Azam. Ina kyautata zaton na awa yanzu na yi zaman da bai kasa awa 80 ba, kuma daga cikinsu akwai ta ɗabiƙi nake kwaɗora na ra'ayoyin malamai da muka ban ma takaita da littafi ɗaya ba. Akan wani babi zan ɗauki wani littafi wanda nake jin bayanin shi ya fi dacewa da jawabi wanda mutane za su fahimta. A wani kuma babin zan ɗauki wani littafin. Na ɗauki littattafai ba za su kasa biyar ba, wanda a cikin waɗannan littattafan zan ɗauki wannan babi in ɗabbaƙa shi, wancan ɗauki wancan babi in ɗabbaƙa. A cikin nake faɗan kuma abubuwan da nake son faɗa wanda kuma ni na san su. To saboda haka muna da wajen zama 80, na ganin zama awa ya kusan awa 100, zama 80 ɗin awa 1 da rabi ne. Akwai ma inda yakan kusan awa 2, awa 1 da rabi, awa 1 da minti 40 da wani abu, bai kasa awa 1. To saboda haka nan ka haɗa shi ya ƙetare awa 100 muna bahasi. Ina kyautata zaton wata munasaba ta zo wadda kuma bayan ta munasaba na dakatar da karatuttukan akan cewa sai wani lokaci yayi kuma sannan a zan ɗora, ma'ana sai mun gama waɗannan munasabobin zan ɗora. Haka muka saba shekara ya zai kai shekara 3 zuwa shekara 4 muna yin waɗannan darussa da. Kuma na gaya ma 'yan uwa dalilin da ya sa na sa muku wannan karatuttuka, kada mu zamanto muna buƙatar mu da muka shi'anta bai zamanto thakafar bahadawiyya ta zamanto bayyananne a gare mu, kada ya zamanto sakafar mahadawiyya ba mu santa ba, sai a shaci kafan mu kenan a wurin mene, a wurin imani da muna ce ajallahu ta'ala farajahu sharif, alhali ba mu san abin da muke faɗa ba. To saboda haka nan kada mu fassara al'amarin kwabo da kwabo, al'amarin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya halin yanzu, saboda al'amura waɗanda ma suka fi wannan sun faru a tarihi shekaru aru aru da suka gabata. Kar saboda kuma kada idan al'amarin ya zo ya wuce ba yanda muka yi tsammanin sa ba, ya zo kuma ya haifar mana da sukurkucewa, ya jefa ma mutane, ya jefa maka shakka cikin aƙidarka. A daidai lokacin kuma kada ka zamanto ka zama reluctant, wani kamar yadda malaman suka faɗa cewa sabubba da dama a abin nan al'amu da dama sun wuce, ta yiwu ya zamanto haka nan ne. Saboda haka nan sharɗa ke jira, kuma sharɗan nan janibin shi naka ne, haka ne, janibin shi na mu'mini ne masu jiran Imam al-Mahdi jallahu ta'ala farajahu sharif. Saboda haka nan kada mu sake na rashin sanin al'amura da sakewa gaba ɗaya al'amari ya zo mana kuma mai inkari.
Haka ne al'amarin Imamul Mahdi, lalle muna buƙatar mu mallaki sabubba masu ƙarfi waɗanda za su taimaka mana kan riko da wannan al'amarin na Imamul Mahdi, da kuma kasancewa lokacin da zai bayyana mun bi shi da gaskiya. Allah subhanahu wataala ya sanya mu a cikin masu gaskiyar biyayya zuwa ga Imamul Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Zama na gaba insha Allah zan kawo mana ruwayoyi biyu uku kan abin da ya shafi abin da imamai suka faɗa dangane da alamomin bayyanan Imam al-Mahdi din. Sannan kuma zan ba da shawarwari akan irin abin da mabiya Ahlul Bait alaihi salam ya kamata su riƙa kuma su kiyaye, musamman a lokacin jarabawa da kuma a lokacin tashin hankali da kan bujiro. Idan al'amari ya shafi irin manatik da yankuna waɗanda suke sun faɗo cikin tarihin musulmi da kuma cikin al'amuran da bayanan Imam Mahdi zai shafa sosai, to zai shafi mabiyan Ahlul Bait alaihi salam sosai. Don haka nan tambayoyinku da saƙonnin da kuka dinga aika kuna cewa aya ba ku ji an ce kaza an ce kaza ba da buƙatun warwarewa, to duk suna hanyar su. Wato wannan wani abu ne da ke haifar da farin ciki cewa ba a kana ake ba. Allah Ubangiji ya taimaka mana, Allah kuma ya ba mu ikon tabbatuwan kafafuwa kan wulaya ta Ahlul Bait alaihi salam da ƙarfin gaske da kuma mafi kyawun sura. Inna Allaha waliyyat tawfiq. Wa sallallahu ala rasulillahi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nagode yan uwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.